Ai ya kamata isan irin wannan trillions ɗin da za a ce su irin Emefiele suka mallaka, da bankunan da aka ce ya mallaka, da gidaje ɗaruruwa da in mallaka, da irin abin da Yusuf Sabiu Yusuf Tunde ya mallaka, kafin a zo kan na Mamman Daura, a zo a ga yaya za a yi duk wancan bashe-bashe da ake ce an karɓo a biya, a ga duk abin da ake cewa za a yi na haraji a fasa. A musulunci ba ruwanmu da haraji, ba ruwan musulunci da haraji, sai zakka, sai sadaka. Magana ce na cewa duk wanda yake da mizanin zakka, inda ya yi imani da Allah da ran tashi kiyama, kamar da ake da Muslim Muslim ticket a yanzu, to a zo a sa mutum tun daga kan shugaban ƙasa zuwa mataimakinsa, zuwa kan dukkan masu wato zartawa, da dukkan masu yin dokoki, da dukkan masu yin wato shari'a, in dai musulmi ne sun ansa sunan musulunci, to a zo a ƙirƙirge abin da suka mallaka gaba ɗaya, a fitar zakka 1/40 na duk dukiyar da suka mallaka a kowace shekara. Saboda haka magana ce na yanzu babu ruwan mu da zancen kuma wani abu na haraji. Harajin Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masu kamfanonin karɓar haraji, Allah ya daidaita su, Allah ya wargaza su, Allah ya tarwatsa su, Allah ya kawo mana kwato wannan duk dukiya, a zo a maye gurbin duk wani abu da aka zalunce mu da shi, a zo a tafi a cikin adalci.
A baya-bayan nan akwai wani bincike na ƙarƙashin ƙasa da ya fito na yadda tsaffin muƙarraban gwamnatin tsohuwar gwamnatin Najeriya ta marigayi Muhammadu Buhari suna ta mai da kuɗaɗen da ake zargin na sata ne ga gwamnatin. Shin me Alhaji zai ce akan wannan batu? Duba da a baya an sha jin ka kana ta amo kan zarge-zarge na badakala da wakaci tashi da dukiyar malam talakan Najeriya a ƙunshin waccan gwamnati.
To alhamdulillah, ai abin da zaka tuna kullum, ya kamata ku rinka tasar da mutane. Ni fa ba da ka nake maganar nan ba. Magana ce na cewa na karanta kasuwanci. Na yi aiki a kamfanin turawan duniya da ake kira multinational company. Na zo na yi harkokin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar nan ta Kano, Commercial Lab Center ta Afirka ta Yamma. Kuma ni na runguma duk irin masu mulki, masu dukiyar garin nan da arewacin ƙasar nan da shauran manyan mutane da suke shigowa daga kowace ƙasa, muke mu'amala da su. I kasance a gabana na san irin masifin da aka jajjefa ɗaiɗaikun mutanen da nake rungume da su har ni kaina. Ni kuma ɗan ƙwai ne a kan wa'annan manyan mutane irin su Aminu Ɗantata, irin su Isiyaka Rabiu, irin su na Baba Damasi, irin su Baba na Bego, irin su Baba na Ila da sauran makusantan irin su. Banda yawancin manya-manyan kamfanika da sauran baƙi da aka zo aka durƙusar da su, ba wuta, ba ruwa, ba hanya, babu tsaro, babu komai, sai masifa, sai bala'i, sai irin wannan abu da muke ciki a hali yanzu. To shine fa ake bani wannan ruhi. Saboda haka nake ganin cewa maganar cewa wai na ƙarƙashin ƙasa ba wani abu ne a ƙarƙashin ƙasa ba, dama mun sani a kan doron ƙasa yake. Duk wani iyo kowace irin sata muna da bayani akan, sai dai in lokacin bai ba za mu faɗa. Saboda haka mun riga mun kafa duk irin abin da muka kafa, mun daddasa duk irin mutanen da muke buƙata mu daddasa a ko ina, suna sanar duk irin wace sata za a yi a ko ina, ko a bila, ko a ɗakin uwar waye, za a ce ba wanda ya sani. Bashin Allah da mala'ikun Allah, ya Allah yana sanar da wa'insu bayansa. Wasu abubuwan ma ai wasu ake amfani da su a yi satar. Yanzu zaka zo ka ce ka yi rami ka binne biliyoyi a ƙarƙashin ƙasa, ka ce ba wanda ya sani, kai kai ramin. To duk abin za ka yi ai da wani za ka yi, sai dai in lokacin bai yi ba. Shi sa nake gaya maka, wato abu ne na cewa in Allah ya tashi kawo sauƙi sai ibiyo da mutane ta ira duk ba su tsata ba. Duk inda ba sa tsammani sai su ga Allah ya bayyana abubuwa. Saboda haka magana ce na cewa ba dai ga Abdulkarim Ɗayyabu ba, ga ɗan Bello, ga kuma irin waɗanda suke ta ƙoƙarin fafataka a cikin wato masu social media da sauransu, suna ta fafataka irin waɗannan abubuwa. Duk irin wannan abubuwa ne wanda za ka san cewa kamar na sha gaya maka, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Kuma ko a cikinsu akwai waɗanda suke kamar wato Allah ne tsare masu dan su ga irin masifa da ake ciki, ana ganin kamar tare ake da su, su zo su fito daga baya su zo su nuna irin duk matakan za a ɗauka. Yanzu misali, ai ka ganin Ribadu a ƙarƙashin Tafa Balogun yake da. Ko kwamishinan 'yan sanda bai kai ba.
Amma da ya samu wata dama in zo ya kama Tafa Balogun, yi masa duk wani abun da wasafa a baya. Saboda haka magana ce na lokaci. Kuma na tabbata ba shi kaɗai bane, akwai mutanen da suke akwai, tunda aiki shige irin nasu, dama aiki ne ba saja. Za ka shiga abin kamar da kai ake yi da shauransu, ka yi shiga ma kamar ta ɗan yankan farce ko ɗan yasan masai ko wani abu don ka san sirrin komai da komai, kuma ka zo ka yi abin da ya kamata ka yi in Allah ya so ka da rahamarsa. Kuma muna fatan dukkan abin da ike ya faru a ƙasar nan, duk wanda Allah ike nufi da tsarkakowa ya gaggauta yadda zai iga shi ya fara yin nadama, iga yaya za a yi shi akan kansa yawa kansa maganin masifa da jefa kansa da tsakansa da saɓawa Allah da zalunta bayin Allah, kamar yadda sha adaba kecin cewa su gungun barayin ƙasar nan tun daga na rijiyoyin mai zuwa kan na mallakar bankuna da karɓar haraje-haraje da shauran abubuwa wanda suka mallake ƙasar suka mai da kowa bawa, bawan bautar bauta, wanda su kuma sa ƙarƙashin bautar Yahudawa da Nasara, to su zo su fara wa kansu hukuncin cewa su kafa gidauniyar da za ta zo ta tallafa wa duk wanda aka zalunta a ƙasar nan, musamman wanda suke cikin masifar tsananin buƙata ta larura, mafi tsananin buƙata, tun daga ta rashin lafiya zuwa ta yunwa zuwa ta sauran abubuwa na sutura da na muhalli da rashin aikin yi da ƙananan masana'antu da wasu abubuwa, duk su zo su fara runguma wannan abun, fara yin wannan, don in guguwar Allah ta tashi ta zo musu da sauƙi. In ba haka ba, mu kuma za mu zo mu ga duk irin abin da ko za mu yi abin da za mu yi, mu ke amfani da mutanenmu da muka daddasa suke bincika mana da irin wannan abubuwa, ake complete, a ɗauko mana complete inventory, complete inventory na duk irin abubuwan da ya faru a ƙasar nan tun daga 1985 zuwa 2025. In Allah ya yarda kuma za mu samu duk irin abin da muke buƙata, Allah zai ba mu ɗauki da gudunmawa, mu samu abin da ke akwai mu nuna musu, ko su yi yadda Allah yake so, ko kuma mu roƙi Allah ya musu abin da ba sa so.
Shi shugaba Tinubu, wace shawara za ka ba shi a wannan gaba domin ya yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace?
Ai yanzu magana isa a ba shawara ma ai ta wuce ma a ba shawara. Ai ya kamata isan irin wannan trillions ɗin da za a ce su irin Emefiele suka mallaka, da bankunan da aka ce ya mallaka, da gidaje ɗaruruwa da i mallaka, da irin abin da Yusuf Sabiu Yusuf Tunde ya mallaka, kafin a zo kan na Mamman Daura, a zo a ga yaya za a yi duk wancan bashe-bashe da ake ce an karɓo a biya, a ga duk abin da ake cewa za a yi na haraji a fasa. A musulunci ba ruwanmu da haraji, ba ruwan musulunci da haraji sai zakka sai sadaka. Babu ruwan musulunci da haraji sai zakka sai sadaka. A zo a gaya za a yi gwamnati a samar da kwamitin zakka a gwamnatance kenan. Wa'ancan a ɗaiɗaikun mutane za su tayar da wata gidauniya, a gwamnatance kuma a tayar da kwamitin zakka. Kuma tun da ba yaƙi ake tsakanin musulmi da kafirai ba, ba za mu ce sai sun biya wani kuɗi na irin zamansu a cikinmu ba. Magana ce na cewa duk wanda yake da mizanin zakka, inda ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, kamar da ake da Muslim Muslim ticket a yanzu, to a zo a sa mutum tun daga kan shugaban ƙasa zuwa mataimakinsa, zuwa kan dukkan masu wato zartarwa da dukkan masu yin dokoki da dukkan masu yin wato shari'a. In dai musulmi ne sun ansa sunan musulunci, to a zo a ƙirƙire abin da suka mallaka gaba ɗaya, a fitar zakka 1 bisa 40 na duk dukiyar da suka mallaka a kowace shekara. In kuma aka samu wata dukiyar mara ta wuce mallakar da ta halale su, a kwato ta a ba wa mutanen da aka yi wa irin wannan babakeren da irin wannan zaluncin da satar da kisan da duk irin abin da ke akwai. Saboda haka magana ce na yanzu babu ruwanmu da zancen kuma wani abu na haraji. Harajin Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masu kamfanonin karɓar haraji, Allah ya daidaita su, Allah ya wargaza su, Allah ya tarwatsa su, Allah ya kawo mana kwato wannan duk dukiya, a zo a maye gurbin duk wani abu da aka zalunce mu da shi, a zo a tafi a cikin adalci, adalci irin na Allah a musulunci, a yi gwamnatin musulunci, a yi shari'ar musulunci, a yi mu'amalar musulunci, a yi zakkan musulunci, a yi komai da komai a musulunce. Malamai kuma ƙalubalensu.